Wata 'yar gwagwarmayar jam'iyyar mai mulki na ƙasar Ghana ta NPP mai suna Hajiya Fati ta fallasa wata 'yar jarida mari domin tana kama da mai siyar da albasa. Lamarin ya faru ne a hedkwatar jam'iyyar da ke nan garin Accra, yayin da 'yar jarida mai suna Ohene Sakewa ta yunƙura wajen ɗaukar hoton 'yar siyasar. Shahararren malamin addini kuma hamshakin ɗan kasuwa Sheikh Isyaku Rabiu ya rasu. Marigayin, wanda ya sha fama da rashin lafiya a 'yan kwanakin nan, ya rasu ne yana da shekara 90 a duniya. Allah ya yi ma Sheikh Isyaku Rabiu rasuwa a asibitin da ke birnin London ranar Talata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi sababbin naɗi a hukumar Nigeria Deposit Insurance Corporation (NDIC). Cikin mutane shida da shugaban ya naɗa har da Barista Festus Keyamo, wanda aka naɗa kwanan baya a matsayin kakakin yaƙin neman zaɓen zarewar shugaban ƙasa na 2019. Wannan labarin ya fito ne a wata wasiƙa da shugaban ya tura ga 'yan majalisa domin yardar su, da shugaban majalisa Bukola Saraki ya karanta a zaman da suka yi ranar Talata 8 ga watan Mayu. Shahararren jarumin fina-finan Hausa Sani Moɗa, wanda ke fama da rashin lafiya, ya ƙaryata jita-jitan da ke yaɗuwa cewa ya mutu. An samu labarin wanda ya yaɗu a kafafen sada zumunta mai cewa asibitin da ke jinyarsa suka sanar da mutuwarsa. Ya shaida wa 'yan jaridar Rariya cewa yana nan da ransa, sai dai yana bara addu'a daga jama'a na samun sauƙi cikin gaggawa.